Sako daga hukumar kula da abinci ta Najeriya rankatakaf, don haka zan karanta, kowa ya samu guri ya zauna.
To.
To kun dai san yanzu sallah ta kusa, kuma kowa ya san cewa ranar sallah abincin da aka fi dafawa shine shinkafa da nama da kifi har da su kwai da dai sauran kayan daɗi, haka ne ko?
Haka ne.
To alamu fa ya nuna wannan sallan za a gyagije, za a ci daɗi, za a tuna da kalan abincin baya, don haka dai akwai sharholiya.
Yawwa. Ni da mu haka nake so.
To hukumar kula da abinci ta Najeriya rankatakaf ta ce wannan karan fa ba za a dafa shinkafa ba fa, ranar sallah kowane gida tuwo za a dafa domin a tuna da baya.
What?
Na ce hukumar kula da abinci ta Najeriya rankatakaf ta ba da umarni cewa ranar sallah kowane gida tuwo za a dafa.
Zance ya lalace. Kai da wasa kuke koko da gaske?
Wannan saƙon fa gaskiya ne, hukumar kula da abinci ta Najeriya rankatakaf ne ta rubuto wannan saƙon. Yawwa, ta ce ranar sallah kullun shinkafa ake dafawa, don haka wannan karan an canza tsari, ranar sallah kowane gida tuwo za a dafa.
Ban fahimta ba.
Za ka fahimta ai idan ka ga an dafa tuwo a gidanka idan Allah ya kai mu ranar sallah.
Lalle.
Wannan wani irin al'amari ne?
Don haka dai ina ƙara gaya muku, hukumar kula da abinci ne ta tsaya tsaf ta shirya ta kawo wannan tsarin.
Wace irin rayuwa ce wannan?
To ai rayuwar ce ana so a ɗan canza salo saboda kullum shinkafa ake dafawa ranar sallah. Don haka dai ka yi haƙuri ciyaman, ko kai ma gidanka tuwo za a dafa.
Haba da Allah.
Yauwa, na mance ban gaya muku ba, tuwo kala biyu kawai ake so a dafa, da tuwon masara da tuwon dawa, sannan kuma miyan da ake so a kaɗa shine miyan kuka saboda ta fi ƙara lafiya.
Kukar?
Ƙwarre ko kukar, don haka dai kada ku manta, wannan saƙo ne daga hukumar kula da abinci ta Najeriya ga baki ɗaya. Ranar sallah kowa tuwo ake so ya dafa a gidan shi. Kai, bari ma ku ji, ko gidan mai anguwa fa ranar sallah shi ma tuwo za a dafa.
Ka ci gidanku.
A'a, na ci gidanmu kuma? To mai anguwa, saƙo ne fa wannan.
Ka ci ƙaniyanka ne.
To mai anguwa, ni fa saƙo ne na karanta, kai kuma sai ka dinga cewa wai na ci ƙaniya na.
Yace ka ci ƙaniyanka.
To amma ai da sai ku jira na gama karanta wasiƙar daga ko dan ban gama karantawa ba, saboda ba iya tuwo kadai aka ce ba, an ce kafin mutum ya je idi zai iya shan kunu da ƙosai.
Amma dai ba da shi za mu karya ba.
Da shi za a karya mana, zaɓi biyu ne ai, za ka iya shan kunu da ƙosai ko kuma ka ci tuwo.
Mu da muka saba cin kwai da taliya.
To wannan karan dai ba kwai da taliya, kowa tuwo aka ce ya ci ranar sallah. To amma wai tsaya in tambaye ku, ku me kuke so a dafa ranar sallan ne?
A dafa mana taliya, a haɗa mana da shayi mai kauri.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Hasashe da binciken yanayi ya nuna mana cewa wannan azumin mai dogon zango ne, don haka sai an shafa wata 2 ana yi.
Ye?
Eh mana, binciken da aka yi kenan, gashi nan abu ne a rubuce, amma dai bari in sake dubawa ko dai ba daidai bane.
Ko idonka ya makance ne?
Binciken na haka yake kuma gaskiya ne, wannan azumin mai dogon zango ne. Hasashen yanayi ya nuna mana wannan azumin guda 60 za a yi.
Kuna da hankali kuwa?
To ai wannan fashin baki ne, bincike ne, hasashen yanayi ne aka binciko.
Haka kawai?
To ai binciken ma bai kare ba.
Kai, Tsaye da hankalinka ka ji ni.
Hankali na a tsaye yake Hajiya, kawai bincike ne na hasashen yanayi.
Wata ƙauye ko binnin sa wata ƙauye za su ga ma.
Hajiya, bana jin Fulatanci, ki mun Hausa, in akwai wanda yake jin Hausa ya mun Hausa.
Daga nan ya ta da abokin ma mulkin mu da malukwai.
Ni fa bana jin wannan yaren naku, ko Fulatanci ne ko Yoruba ne ma oho, kuma kai da kake yin wannan yaren kai ma sai kai azumi guda 60. A ina Baba Rabi'u, kai ma za ka yi guda 60 ɗin ko?
Zan jefe ka takalmi.
Ke kuma fa Hauwa Aljana, ke ma guda 60 ɗin zaki ko?
Ni za ka rena wa wayo? Ko ni za ka yi wa baya ba zani?
Ina yaye dan kwambo, kai ko ina ga ma 75 za ka yi don nuna farin ciki ko?
Ta ji Allah dakata.
Wai tsaya, na ce ina ciyaman Bosho. Kai, ana azumi kana busa sigari, to kai abin naka babba ne, kai guda 100 ma za ka yi.
Qadiran wa muridan wa aliman wa hayya.
To daga ƙarshe dai saƙon yana ƙarawa da cewa wannan azumin fa mai dogon zango ne, kuma ko an ƙi ko an so dole ne sai an yi azumi guda 60.
Tabdija. To ko a garin Maguza ban taɓa jin irin wannan ba.
To alƙur'ani ubangiji ƙarya kuke, wala ba ku isa ba.